Akwai wani babban mutum ɗan manya a nan Borno, ana ce masa Tijjani Musami. To, a lokacin mulkin Jamus, shi dattijon nan aka sa ya zama jakada tsakanin Jamus da Shehun Dikwa. A sa'an nan kuwa Shehu Sanda Mandarama ke sarauta. Ana nan Jamus suka umarci Shehu ya samo musu fatun zakuna da na damisa. Da fari suna saya da tsada, domin haka aka yi ta kawo musu da yawa. Amma daga bisani suka ƙi biyan ko anini. Suka yi oda kowa aka gani da irin waɗannan fatu a gidansa, in ba Bature ba ne ya yi laifi. Waɗanda aka kama kuwa da su sai a kashe shi ba wani bincike. To, da yake Tijjani shi ne yardajjen masinja, sai aka sa shi aikin tara irin waɗannan fatun yana kaiwa Jamus. Ya koyi ta wahala cikin wannan aiki, amma duk da haka tsaya ka ji irin sakamakon da aka yi masa. Yana nan yana aiki ran nan sai wani maƙiyinsa ya zage ya je wurin Jamus ya ce musu, ai ba ku sani ba, koyaushe in Tijjani ya tara fatun nan, maimakon ya kawo muku duka, sai ya ɗebe waɗansu ya ɓoye. Nan da nan sai Jamus suka tura waɗansu soja gidan Tijjani suka bincika ko a samu fatun. Inda abin ya zo da rashin sa'a sai kuwa suka samu waɗansu. Akan wannan dalili sai aka kama shi. Kwana 2 a tsakani sai tsohuwarsa ta rasu. Daga nan sai Shehu ya je roƙi hafsan Jamus ya haƙura ya bar Tijjani ya je gida ya ɗan kwana ko da 7 ne saboda makokin rasuwar tsohuwarsa. Ba wata jayayya sai aka kwance shi. Amma ko kwana 2 cikakku bai ƙulla ba sai ga wani sojan Jamus ya zo gidansa. Ya saka shi gaba ya yi macinsa, sai da aka kai shi gindin wata kuka aka sa soja guda 9 suka yi ta baratarsa da bindiga suna harbi. Lokacin da Shehu ya samu labari sai ya ruga wajen hafsan Jamus ɗin nan. Amma ina, sai ya riga ya makara har an gama abin da za a yi. Yana zuwa kusa da ƙofar gari sai ga Tijjani a ɗaure jikin kuka, harsashi ya rarratsa jikinsa ko'ina. Dalilin da ya sa Jamus suka kashe Tijjani Musami don suna neman hanya ne ta rabuwa da Shehun Dikwa Sanda Mandarama. Abin da ya sa haka kuwa, sun san Shehu na son wato Tijjani ƙwarai da gaske. Sai suka ce in suka kashe shi Shehu zai yi fushi har ya yi musu tawaye. Wato in ko haka ya auku sun sami hujja kenan mai ƙarfi da za su kashe shi da jama'arsa duka. Amma Allah ya rufe asiri, Shehu dai ya ƙi kula da su. Amma ka san Jamus wuyar shafa ke gare su. Suka tsaya sai dai sun kashe Shehu ko da hujja ko ma babu. A bariki ba su da wani taɗi sai na hallaka shi. Ana cikin haka sai wani kuku ya ji ƙiris irin mugun ƙullin da ake wa Shehu. Ya raɓe ya faɗa masa. Ya ce ya kamata ya yi sauri ya ƙetara ya shiga ƙasar Ingilishi. Rannan da sassafe, wato ran da Jamus suka ƙulla za su kashe shi, sai Allah ya sa ya gudu a ƙasa shi kaɗai, gashi nan sai Gawa da Konduga ƙasar Borno, ya wuce har ya iso Maiduguri lafiya. Fitowarsa ke da wuya sai ga sojan Jamus sun ɗoru a fadarsa da bindigogi. Suka duba ƙasa da bisa ba su same shi ba. Da suka ga haka kamar sa kashe kansu don haushi, amma da yake ba san wanda ya faɗa wa Shehu irin ƙullinsu ba, tilas suka haƙura. Rannan suka naɗa Shehu Ibrahim a Dikwa. Amma da suka ga wannan sabon shehun ba zai iya riƙe ƙasar ba, sai suka tuɓe shi. Kwanansa 40 kaɗai a kan gado. Bayan an tuɓe Shehu Ibrahim ne sai suka nemi wanda zai iya riƙe ƙasar yadda suke so, suka rasa. Tilas suka sake kiran Shehu Sanda Mandarama suka maishe shi sarauta. To da ko mene dalilin da ya sa suke son su kashe shi? Oho,